Bar yabona motsi na raina, jinin jikina yau tallafina. Na ɗauko gudu abin harina ya hau kan tudu, kuma ya ja ba gudu abin harina mini turjiya. Na ga ado da kyawu da sura sun mani kwalliya.
Ya akai ne?
Ƙwayar ido garin hange-hange ta saka wa zuciya.
Ya akai ne?
Ga lafazin kalamai gwalagwalai sun mani tirjiya.
Wai me kake so ka ga malam tsaya baya baya. Ban san kalamai na ƙarya. Ko in samari na zamani duka burin ko ƴar ƙarya ƙarya. Na gane ƙarshen batun ka kace so kake na zamto amarya.
Kin gane aure na so riba ne, ki yarda ni gwarzo ne, tunda na zo da lafazan musaya. Tun kan na ce komai kin amsa, kin yarda na yi farci kin ji amansa. Sarki idan ya zo fadarsa, tilas fadawa su yi mai biyayya. Ki gane so sarki ne, tunda ya zo ki yi mai biyayya.
Ya zan na gane shi, shi so ba a gane shi, ko za ka misalta shi. To bismillah, in ko kana kasta so dole in juya baya.
Kar ki ja baya tsaya ki ji, zan yi misalin sa kowa ya ji. Ki buɗe kunne ki ban agaji.
Ina jiran amsa, na ji tamburan nasa.
Ai gashi ya saki alfahari. Fasalin sautin farko daga fari zan ɗauko shi ne kike son misali da shi. In na faɗa za ki amince.
In yayi daidai da shi zan amince.
To ba ni hankalinki haɗe da nutsuwarki, kuma zan miki nunin fahimta da shi.
To ina jira sarkin tsari gwanin sharhi.
Sharhin guda ɗaya ne, Allah da manzo ne, shi ne mafarin fitar so da yayi yaya.
Gaskiyar magana ka iya batu, gwalagwalan lafuzan sun inganta. To wai kai me kake nema?
Masaukin kalamai na.
Ai har da gurin kwana dan kawarci tunanina.
Alhamdulillah, Allah madalla, ka daɗa wasila gudun wanda.